Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Insha Allah za mu ci gaba inda muka dasa aya a ɗazu. Karmakalla, idan muna tattauna ne game da abin da ya shafi wato misalin al-ishtirak a cikin abin da ya shafi fi'ili, wanda ka ambata mana kalmar ya'diluna.
Eh, haka.
Wanda kace tana zuwa da ma'ana guda biyu.
Haka ne.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka, wato kalmar ainun, dalun da kuma lamun, kalmar adalu tana ba da ma'anar almailu, tana kuma ba da ma'anar at-taswiya. Almailu shine karkacewa, at-taswiya kuma shine daidaitawa. To cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala a farkon suratul An'am yana cewa: alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun.
Ya'dilun.
Allah ke cewa godiya ta tabbata ga Allah, wanda Allah ɗin nan shine ya halicci wato sammai, sama ɗin nan guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai. Sannan shi ya sanya haske, ma'ana ya halicce su, kuma ya halicci duhu. To duk da aikin gada ya yi, thumma alladhina kafaru, sai ga kafirai, bi rabbihim, da ubangijinsu, ya adiluna. To sai ka yi tsaye cak, shin ya adiluna suke karkacewa ko ya adiluna suke daidaitawa? To a nan wurin abun da za ka ɗauka ma'anar shi shine suke daidaita Allah da wanda ba shi ba. Allah ne wanda ya wayan ga ayyukan. To don me za a daidaita shi da wani ta gehen bauta?
Na'am, wanda shi ma halitta ce ta Ubangiji.
Kuma shi ma halitta ce ta Ubangiji. Alhali in ko za ka yi, shi Allah nan da ya halicce ka, wanda ya wayan ga abubuwan da ya faɗi, to shi ne ya cancanta a bauta ma, ba a daidaita shi da wani ba. Ba a adalci ba idan an yi wannan, an yi zalunci idan an kai wannan. Wannan ma'ana da na ambata ta cewa ma'ana shi daidaitawa, za mu yi dibi shi cikin Alkur'ani akwai ayoyin da suka taimaka ma wannan ma'ana, saboda mu ji daɗin ƙarhin fasarawa da haka ɗin da abun nan gaba gadi. Idan muka duba cikin suratul Shu'ara, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, yana magana akan kafirai, yace: tallahi in kunna lafi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Suka ce tallahi, mun rantsi da Allah, in kunna, wato lalle mun kasance, mun kasance, lalle mun kasance, ba mu kasance face cikin ɓanna, wato a cikin ɓanna take mabayyaniyar ɓanna. Dan mi? Id, saboda mun kasance, nusawwikum, muna daidaita ku, bi rabbil alamin, da ubangijin talikai. Wanda kuma haka din ba daidai bane.
Kwarai kuwa.
Baya halatta a tayi ta sauya tsakanin wanda ya halitta da abun Da wanda an ka halitta.
Allah da wanda aka halitta.
To wannan shine misalin ishtiraki a cikin wato aiki. Sai harafi kuma, ishtiraki ta gehen ma'ana tana aukuwa har cikin harafi ma. Yanzu misali a cikin Alkur'ani, Ala Imran, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili. Yace wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa Allah dai shine wanda ya sauka maka da littafi. Daga cikin ayoyin nan da aka sauka maka na littafi akwai ayoyi muhkamat, wa'anda ma'anonin su bayyane suke kai tsaye, malamai na ganewa, ɗalibai ma suna ganewa, musamman ya musu bayani. Sannan akwai wasu ayoyin da wato ma'anarsu ba a fili take ba, dunkule take, tana buƙatar bincike, tana buƙatar wato neman ilimi. Wani abu, wasu abubuwan ma Allah ne kawai ya san abun da ke nufi da su. Babu wani wanda ya isa ya san haƙiƙanin abun da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da su. Annabi dai bai fassara ba. To annabi bai fassara ba, me za ka zo kai da ba annabi ba ka zo kai ta abun ga Kai kawo a ciki.
kai kawo a ciki? Wurin ƙoƙarin ganin cewa ka fassara.
Eh. Kamar misali irin su huruful muqatta'a, irin alif lam mim, alif lam ra, sad, qaf da sauransu. Da yawa in aka zo ga ma'anarsu, Ƙarshen abun da malamai ke cewa su ne Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Wato Allah madaukakin sarki shi ya san abun da yake nuhi da wa'annan abubuwa.
Abubuwa, na'am.
Amma dai abun da an ka sani ko kuma abun da malaman suka yi matsaya suka tabbatar da shi shine wa'annan haruffan da ake kawo a farkon surori, huruful muqatta'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su ne saboda nuna ya sa Larabawa, ya tabbatar ma Larabawa sun kasa. Alifin, ba'un, ta'un, tha'un da suke haɗa kalmomi da su, to su ne an ka haɗa Alƙur'ani da su. Shi yasa mafi yawa duka ga an ambace su, to zaka samu magana Qur'ani ce ta biyo baya. Mafi yawa da kaji an ambaci wa'annan haruffan, to zaka samu rantsuwa ce da Qur'ani ta biyo baya ko kuma nuni ga Qur'ani. Misali alif lam mim, shi ce zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafin babu shakku a cikin shi. Irin su alif lam ra, tilka ayatul kitabil hakim. Alif lam mim sad, kitabun unzila ilayka. Qaf wal qur'anil majid. Sad wal qur'anil dhikr.
Na'am.
Duk inda ka ji an ambace su, mafi yawa akwai wuri ɗaya ko biyu haka inda ba ambace su ba, amma dai mafi yawa duk inda ka ji an ambaci wayannan haruffan, to za ka samu Qur'ani ne zai biyo baya. To Allah ya yi wannan saboda ya nuna ma Larabawa waɗanda suke cewa annabi ƙarya yake yi, Qur'ani ba daga Allah yake ba, shi ya ƙirƙiro shi da kanshi. To in shi ya ƙirƙiro shi da kanshi, haruffan nan da kuka sani da su, waɗanda kuke Allah kuke wallafa waƙoƙinku da huɗubobinku da bayananku da sauran salisalin magana ku, Wa'annan haruffan da su ne an kaɗa Alƙur'ani.
Da suwa.
In kuwa kun cika, to ku yi amfani da su ku kawo irin misalin Qur'ani. Ba su iya kawowa ba.
Na'am, ƙwarai kuwa.
To saboda haka sai Allah ke cewa daga cikin Qur'ani akwai mutashabi, akwai muhkam. To can ƙarshe sai ke cewa shi mutashabih ɗin nan wanda Allah ɗaya yake banta da ilimin shi, to akwai waɗanda suke neman sai sun san ma'anonin abin da ake nufi. Sai Allah ce wannan neman fitina ne, neman fitina ne. Allah bai kallafa maka sai ka nemi sanin menene ma'anar wayannan abubuwan ba. Wa'anda kawai aka koyar da kai, ka tsaya mana kai aiki da su. Hukunce-hukuncen da ka sani, ma'ana ayoyin da an bayyane wayanda aka fasara maka abin da suke nufi, ka je ka yi aiki da su, su kawai sun ishe ka ibada ai.
Ƙwarai kuwa.
Sun ishe ka ibada, ba ka ma iya kila ibadance su.
Tabbas. Sai dai mutum ya kokarta.
Sai dai mutum ya kokarta kawai ya iya abin da zai iya ya bar saura. Ma'ana ya yi iya abin da zai iya na karatu da sanin ma'anoni da kuma aiki.
Gwargwadon
Su kawai sun ishe shi. To cewa da Allah ya yi a ciki, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai zaighun, ma'ana akwai karkata, za ka samu suna neman ilimin sanin ma'anonin ayoyin da ke da tashabuh, ma'ana masu iskali wurin ma'anarsu, waɗanda Allah ɗaya ne ke son a bashi da sanin su. Sai Allah ce neman fitina ne wannan. Allah ke cewa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Babu wanda san tawilin waɗannan ayoyin sai Allah. Babu wanda san tawilin waɗannan ayoyin, wannan nau'in Qur'anin, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce warasikhuna fil ilmi, su kuma tabbatattu a cikin ilimi, malamai gogaggu a harkar ilimi, yaquluna amanna bi, suna cewa mun yi imani da shi, kullu min inda rabbina, da muhkam da mutashabih, kowane su daga ubangijin mu suke. To wawan ɗin nan, Mallam Aliyu, Malamai sun yi kai sun kai sun kai sun zuwa suna dawowa.
Karamakallah. Sun kai ruwa rana.
Sun kai ruwa na, sun kai kuma akan cewa shin wannan wawan ya dai halatta ta zama wawan ta adaf, sannan kuma ya halatta ta kasance wawan ta wato isti'naf. Adafi shine haɗawa, istinafi shine kuma fara magana. Ibtida'i kenan, ka fara magana yanzu. To a cewa da Allah subhanahu wataala yayi yana magana shi ya ce warasikhuna fil ilmi, idan mun ɗauke ta a matsayin wato ta adafi, sai mu ce kenan Allah ya san ilimin ghaib kuma ya san ilimin mutashabi, sannan kuma ba ma shi kawai ba.
Rasikhuna fil
Ar-rasikhuna ilmi su ma sun sani. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war-rasikhuna fil ilm. Allah ya sani, su ma sun sani. In mun ɗauki wannan sai mu ce ma'anar shi kenan. In ko muka ɗauke ta a matsayin isti'nafi, sai mu ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah.
Babu wanda ya san tawilin waɗannan abubuwa sai Allah. To sai ya zan ita wannan wawan ta fara magana ce, an gama da wata magana za a shiga wata magana. Kamar yadda malami Shaɗubi yake cewa mata tanqadi atika bil wawi faisala.
atika bil
Yace in ka ƙara magana zan zo maka da wawan don ka rabe tsakanin waccan magana da wannan magana.
da wata sabuwa
To wannan wawan din irin ta ce fasila ce, abin da ta fara da shi sabuwar jumla ce, ba waccan mace. Don haka warrasikhuna fil ilmi, waɗanda suka tabbata masu ƙarfi a harkar ilimi, waɗanda Allah ya ba su shaida akan gogewa ga harkar ilimi, ya na amanna bi, suna cewa mun imani da shi, mun imani da muhkam da mutashabih. Kullum min inda rabbina, kowane musu daga wurin Ubangijinmu suke. To wannan ma'anat da na ambata ta biyu ɗin nan, cewa wannan wawan istinafiya ce, tafi. Saboda mi? Saboda in kai la'akari da ayoyin Qur'ani, musamman ma ba sai ka je nesa ba, wannan jimla ta gaba tana nuna cewa lalle wannan wawan ɗin kwarara ce, ba ta adafin bace ga wacce magana da ke kafin ita. Saboda me? Saboda sun ce amanna bihi, mun yi imani da shi. Can kuma an ce wa ma ya'lamu ta'wilahu Illa Allah, ba wanda san shi sai Allah.
illallah.
To su kuma sai suka ce eh, mun amince. Haka tun da ya nuna sun amince, sun nuna ba sani ba kenan.
Ƙwarai kuwa.
Sun nuna Allah ne kawai yake banta Da saninsa.
da saninsa.
To haga ayar Qur'ani ta ƙarfafa wannan ma'ana. Duk kuma aka samu abun nan ishtiraki, kamar da bayani ya gabata, duk aka samu ishtiraki a cikin kalma, to duk ma'anar da ayoyin Qur'ani suka taimaka ma, to wannan ma'ana eh, ƙarfafawa, eh.
wurin a ƙarfafa
To ita ce ma'anar da tafi inganci, kuma ita za a ɗauka.
Za a ɗauka.
Saboda haka waɗanda suke ƙoƙarin yin wannan, ko dai ba su fahimci hikimomin Ƙur'ani da asrar na ilimomin shi da ya kamata ba, ko kuma kawai neman wato
fitina.
Fitina da kuma raba hankalin mutane. Da wani haka kawai in ya ga yana da ilimi watakila sai ya kawo iskali ya ta rigima, ba wai don wani a wannan ba. Amma wanda ya natsu, mai natsuwa, mai hankali, sannan mai ilimi da kakke, mai kuma wara'un da zuhud, ko da yaushe yana samun natsuwa ne, yana zai natsu ga dukkanin bayanai, sannan kuma zai fahimtar da mutane gwargwadon iyawar shi ba tare da ya kawo wani iskali ko wata matsala za ta kawo a wannan tasiri salbi ba zuwa ga Alkur'ani mai girma, kuma nuna wata gwaninta ta ilimin shi ba. Ba laifi ba ne masa ƙwaƙwalwa, amma kuma ya kasance da manufa a ciki. Manufa ɗin da gaske ɗin ta zan wasa ƙwaƙwalwa ce, kuma ta san akwai natija, sakamakon da kake son a kai gare shi. In dai ba wannan ba, to ana cewa wato wannan bai dace ba. Wannan kaga mun baka misali kenan.
Ƙwarai kuwa. Misalin suna da fi'ili da kuma abin da ya shafi harafi.
a cikin fi'ili Da kuma abin da ya shafi harafi. To bayan wannan, Mallam Aliyu,
Na'am, akramakallah.
Wato ijmalin nan wato yana faruwa wani lokaci ta hanyar ibham. Ibham shine abu ya zo wato rufe haka, rufe a gumɗe, ba tare da an yi an buɗe shi ba, kowa ya gane. To idan aka samu wasu ayoyin Ƙur'ani suka bayyana wannan dunkulewar da Ƙur'ani ya yi ko wa'annan jumlolin su yi, shikenan wa'ancan ɗin sun zan fasara ga wannan, sannan kuma sun zan bayani ga wannan ijmalin.
Ga wannan ijmalin.
Saboda haka ijmali yana faruwa ta dalilai guda biyu. Dalili na farko, ishtirak. A samu kalma ta Alƙur'ani wadda a cikin wannan kalmar akwai ma'anoni fiye da ɗaya, ko kuma fi'ili ko kuma harafi da ke dama suna cikin abun nan Ajza'ul kalma ko.
Anwa'ul ishtirak.
To wannan kenan. Kuma kamar da muka ambata, duk sadda haka ta faru, to za a dibi wani ne hujjojin shari'a, musamman ayoyin Qur'ani, suke taimakawa. To ijimali na biyu da ke faruwa shine ba harkar ishtiraki ba ce, ma'ana ba harkar haɗuwar kalma ko kuma kalma ta ɗauki ma'anoni ba ne. Yana faruwa ne ta hanyar Wato Allah ya ƙi bayyana abu ya bashi wato ruhe, shine ibham. Shi ma ɗin yana faruwa a cikin jinsin kalma, sannan kuma yana faruwa a cikin suna na jam'i, sannan kuma yana faruwa a abubuwa daban-daban. In ka ɗauki misalin jinsin kalma, mun sha ba da bayani tun baya. Allah dai ya kaddare Annabi Adam alaihi salam, Allah ya hukunta mai zama aljanna tun farko kafin ya dawo duniya. To zaman da yake yi a can, an samu lokacin da Allah ya jarraba shi cewa kada ya ci wata itaciya. To cin da ya ma wannan itaciyar sai ya zama laihi, don haka sai aka sallamo shi daga can ɗin ya dawo ƙasa. To ya yi laifi, sannan kuma an mai hukunci. To hukuncin da an kai mai ɗin nan, sai Allah ya taimake shi da wasu irin kalmomi waɗanda ya dinga faɗi. Ubangiji ya tausaya mai ta hanyar waɗannan kalmomin ya yafe mai. Shine a cikin Bakara Allah ke cewa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin Fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim.
fataba alayhi.
Wato Annabi Adam sai ya haɗu da wasu kalmomi daga ubangijin shi, kuma sai ubangijin nashi ya yafe mai. Akwai fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, ko kuma kira'a fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatun. In kalimatun ne, zai zan kalimatun su ne fa'ilun, Adamu shine maf'ulun bihi. In kuma fatalaqa Adama, in Adamu kalimatin ne, Adamu shine fa'ilun, kalmomin su ne maf'ulun bihi.
In Adamu.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, Adam yanzu shine fa'ilun, kalimatin su ne maf'ulun bihi.
Maf'ulun bihi, na'am.
Eh, in kuma ya zan fatalaqa Adama min rabbihi kalimatun, sai ya kasance Adam din shine maf'ul, kalimatun din su ne Fa'il.
fa'il.
Kowane su dai ya tabbatar da cewa lallai Annabi Adam ya samu wasu kalmomi daga ubangijin shi wanda ya tanana ta wayannan kalmomin, sai Allah ya yafe mai. To a nan wurin in ka kula, jinsin kalmomi aka ambata, amma ba haɗe dunkule suke, ba haɗe kalmomin ba.
Ba bayanin menene kalmomi ba.
Eh. To amma za ka iya samun bayanin shi a wani wuri. A cikin Suratul Araf, Allah yana cewa game da su Annabi Adam din bayan an hakaito wannan kissa tasu. Ƙarshe sai Allah ya ce qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce ya Ubangiji, mun zalunci kawunan mu, in baka yi mana gafara baka yi mana rahama, to za mu zan cikin wato wayanda suka yi hasara. To ya nuna wayan ga kalmomin da suka ambata, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana, su ne kalmomin da Aka dunkule a can wurin.
aka ambata a cikin wata aya.
Eh, dama Allah subhanahu wataala yana son in kai lehi ka kankantar da kanka, ka nuna ka cuci kanka, kuma kana neman yahi maka, shi kuma sai ya yafi maka. Ka dibi abin da ya faru da wato Annabi Yunus. Allah ke cewa zannuni ko idh huwa mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Eh, ya dinga faɗin wa'annan kalmomi kuma sai Allah ya karɓe shi, Allah ya yafe mai. Yawa, to wannan kenan. Bayan wannan kuma wato ijimali yana faruwa har yanzu a cikin ibhami in ya faru a cikin wato suna na jami'i. Ana samun ijmalin ya auku a cikin sunan jam'i. In aka ce sunan jam'i, akwai kalma guda, kalma guda ce ita, amma kuma tana nufin jam'in mutane. Kaga iya aka ce alƙawmu, kalma guda ce aiko, amma tana nufin mutane da yawa.
Tabbas. Ƙwarai kuwa.
In aka ce alba'adu, kalma guda ce, amma tana nufin mutane.
Ƙwarai kuwa.
To ire su suna nan ka sani ko?
Na'am.
To a cikin wato Suratul A'raf yanzu Allah na cewa wa awrathna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa damarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu yarishun. Allah ke cewa mun gadar da wannan ƙasa tamu ga wasu jama'a, wato ko wasu jama'a waɗanda suke ana raunana su a cikin ƙasa.
Istadafuna fil
Wannan ya ɗaya daga cikin wato nau'in ijimali a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan idan ka dibi wato kalmar maliki yawmiddin, Da mun karanta Fatiha ko?
Kwarai kuwa.
Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. To maliki yawmiddin ɗin nan an ce dai yawmiddin ranar sakamako. Ba faɗi mece ranar sakamakon nan ba. Amma wani wuri sai aka yi tambaya a kanta. Kuma an ka ba da ansa. Yake cewa me? Wa ma adraka ma yawmuddin. Thumma ma adraka ma yawmuddin. An faɗi ranar sakamako, sai aka ce wa ya sanar da kai abin da ake ce maka nan? Sannan kuma wa ya sanar da kai abin da ake ce ma ranar sakamako? To sai idan baka sani ba, sai Allah ya ce maka shine yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Rana ce wadda babu wani rai wanda zai iya wato amfana ma wani rai ko kuma mallaka ma wani rai wani abu. Wal amru yawma idhin lillah. Sakamako da bayani da komi a wannan lokacin yana hannun Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka shi ma wancan yawmuddin ɗin nan jumla ce. Jumla ce ki don ba faɗi, an faɗe shi amma kuma ba a faɗi yaushe ne ba. Ya za mu magana wannan ranar? Ko? To amma da ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ai haka mun gane. Wato ranar da kowa bai da komi sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. To wannan irin haka ne. Daga cikin ijmali, Malam Aliyu, wato akwai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wani abu ya auku, sai a samu wasu ayoyi kuma ya ƙara bayani game da yadda abun ya auku. Shi ma wannan nau'i ne na bayanin ijmalin da ke wani wuri. In ka dibi kisar Annabi Musa alaihi salam da ke muna cikin tafsirin Alkur'ani da kuma malaman sa ko? To wannan nau'i, wannan kala, wannan bayanai suna daga cikin abubuwan da ya kamata a ce malaman tafsiri wurin tafsiri sun kula da su. Ijmali da kuma tabyinin shi a wani wuri, ibham da kuma tabyinin shi da wuri, kalmar ishtiraki da sauran abubuwan da za su biyo baya da kuma wayanda muka riga muka ambata kafin yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo magana akan Annabi Musa. Allah ke cewa wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Ku tuna lokacin da muka ba Annabi Musa, muka yi mai alƙawalin 40, wato kwana 40 yi wurinmu don mu haɗo mai bayanai da hujjoji da shari'ar wannan zamanin nashi domin ya dawo ma jama'a shi da su wayannan bayanan. To an nan wurin an ce 40 lailan dunkule, amma ba mu san shin haka nan din ne gaba da 40 lailan din ne ko kuwa an samu wani abu. To sai aka zo cikin Suratul Araf, Allah ke cewa wa wa'adna Musa 30 lailatan. Mun ma Annabi Musa alƙawali, muka zauna da shi, muka ba shari'a, ya fahimci bayananmu a cikin kwana 30. Wata muna habi 20, daga nan dai sai muka cika 10, sai suka zan fatama miqatu rabbihi 40 laila. Sai zan miƙatin, wato haɗuwar da suka yi da Ubangiji da kuma bayanan da aka bashi da turowar da aka yi mai zuwa ƙasa, sai ya zama kwana 40. To haka ya nuna can wurin ya nuna kamar dunkule, nan kuma ya nuna an faɗi wata siffa daga cikin yadda ya kamata wato abun ya kasance, ko kuma yadda abun ya kasance. Bayan wannan,
Akar makalla, ina ganin za mu haƙura da abin da wato muka ji saura, kuma za mu jinkirta su zuwa wato zama na gaba in Allah ya yarda. Saboda haka muna godiya a kan lokacin da kake bamu na kasancewa tare da muwa domin yi mana bayanin waɗannan ababe masu matuƙar muhimmanci. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah shi ƙara ilimi mai albarka. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, karatu ya yi karatu, gashi kuma kamar yadda suke cewa wai wanka ya yi wanka, ruwa kuma sun kare ma ruwan kada. To mu ruwa ba su kare muna ba, sai dai lokaci ne ya muna halin nasa. Don haka za mu dasa aya a nan, sai a darasi na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wato malamin namu a Sheikh Kabir Umar Wasago, sai kuma gidan talabijin na Wisal Hausa TV Ni mai gabatarwa Ali Muhammad Kanya nake cewa sai idan Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.